Barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na Muryar Talaka, shirin da zai riƙa zagayawa a cikin al'umma domin jin ƙorafe-ƙorafensu daga nan tashar talabijin ta yanar gizo ta Hausa Plus, tare da ni mai gabatarwa Abubakar Sadiq. Ku biyo mu don da za ta kasance. Da farko za mu so ka gaya mana sunanka.
Sunana Bashir Garba.
Duba da yanayin da rayuwa take cikin yanzu, wani abu ne ke ci ma talaka tuwo a ƙwarya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Tsakani da Allah, daidai da ko kuma in ce halin da rayuwa take ciki yanzu, ba abubuwa guda ba, ababe da yawa ka ci mu talaka tuwo a ƙwarya, amma musamman in ka ce rashin tsaro da kuma yunwa. Rashin tsaro da kuma yunwa, domin duk wata matsala, duk wata hidima ta rayuwar duniya, in ka ɗauke mu talaka ita, in baya da kwanciyar hankali, baya da natsuwa ga rayuwa ce, baya iya kwana, sa'annan baya iya hita ya biɗo abinci, baya iya zuwa daji ko gona ya yi noma, wallahi akwai matsala. To matsala abu na farko da ka ci ma talaka tuwo a ƙwarya shine rashin tsaro. Na biyu kuma tsabagen talauci ko yunwa, wanda zaka iya cewa yana daga cikin abin da rashin tsaron kuma ya haifar da shi. Wanda ala ayyi halin har kullum wuraren ko kuma fage na maganganu muna iya ƙoƙari mu isar da saƙo zuwa ga duk inda ya kamata saƙo ya isa. Babu wani abu da manyan ƙasa za su yi, ko in ce gwamnati za ta yi, ta kawo zaman lahiya a cikin ƙasa, ta kawo walwala, a samu natsuwa da jin daɗi irin ta tashi tsaye ga harka ta tsaro da kuma bin kadin duk wani tallahi ko wani ƙoƙari da gwamnati ce tana yi, na abinci ne ko na magani ne ko na ɗaukan mataki ne. Duk wata gudunmawa da gwamnati za ta zuwa yau ga kafafen watsa labarai, ka ji an ce an ɗauki ko an ɗauki nauyin talaka kaza, ko an aika abinci a ba talaka, ko an aika magani a ba talaka, ko an aika taki a ba manoma. Gwamnati ta riƙa bin kadin abin nan ta ga ya isa ga talakan, don idan yau zaka je ka bi ƙauyuka sai ka ji ba su samu taki ba, gwamnati ta ce ta raba taki. In za ka je ƙauyuka kana bincike suka ji an ce ba a kawo takin ba, kuma ita gwamnati ta hitar da kuɗin nan ko kuma ta hitar da takin nan. Ko yau gwamnati ta raba wani tallahi na dukiya zuwa ga talakawa ko masu rauni ko 'yan gudun hijira, da za ka bi hanya kana tambaya, kana hira da 'yan gudun hijiran nan, sai ka ji an ce abinci ko taliyar da an ka aiko bata kawo gare su ba. To abin da ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta tabbatar da mutanen da an zagaye da ita, ko wakilanta ko jekadanta, mutane ne masu amana, masu hankali, masu isar da saƙo. Idan aka tauye amana, to a jira tashin alkiyama. Kuma da za ka ɗauki yau ƙasar nan kacankau Najeriya, ka mai da ita duk titin zinari, ka mai da ita duk azurfa, duk gini na azurfa, idan yau talaka baya da abin da za ya samu baki ne na abinci, wannan azurfa, wannan zinarin, wannan titin baya ba shi shawa. Da za ka mai da kowane gidan talaka inda yake raɓe ko haya ya kai ko nashi ne, a ce kayi titi na zinari da azurfa da tagulla ka kawo har cikin gidan talaka, in ba ya da keken da zai hau wannan titin, wallahi titin nan baya ba shi shawa. Yunwa bala'i ce. Shi yasa kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da sun hakai suna kawo ƙarar talauci wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ashe abu na farko da gwamnati za ta yi bayan ta samar da tsaro, ta yi ƙoƙari ta samu inganta rayuwar talakawa, ta ga ta samar da ababe na taki a yi noma, ta samar da abinci. Yau duk yunwar da ake ciki, da gwamnati za ta odo abinci ta sayar ga farashi mai sauƙi, da talaka ya ji sauƙi. Kun ga ashe talaka yana fuskantar matsatsi a cikin rayuwa. Na daga cikin abin da zai taimaka a ga an kawar da waɗannan abubuwa, na farko gwamnati ta yi iya ƙoƙarin abin ta ka iyawa. Na biyu, ba wai gwamnati ta yi ƙoƙari ba, ta bi kadin abin da ta yi.
To da ƙarshe, me ya kiran ka ga su talakawan?
Talakawa ina kira gare su su sani ƙuri'a su ita an mutuncin su. Duk mutumin da ba na kirki ba, kada su jefa mashi ƙuri'a, ko wane ne. Kuma duk alaƙar ka da mutum, ko ta jini ko ta kusanci, in ba na kirki ba ne, ba mai tausayi ba ne, to kada su jefa mashi ƙuri'a su, su jefa mutanen kirki ƙuri'a su.
To mun gode, muna godiya. To jama'a, kun ji nashi ƙorafin. Ke kai me naku ƙorafin? Mu haɗu da ku a wani mako idan Allah ya kai mu. Daga nan gidan talabishin na Hausa Plus.